Tunda mai daraja gwamna ya shigo wannan jiha tamu, mu kuma mukarraban shi muke wayannan ofisoshi, ba mu taɓa raba kayan gona muka anshi sisin kwabo hannun wani manomi ba da niyyar kila an rage mashi a kuɗin wanda ake cewa subsidy da turanci, wanda sauran jihohi haka suke yi. Amma dai mai daraja gwamna ya ce a'a, wannan tallafi ne a ba al'umma shi, kuma manoma a tabbatar da ya kai wannan ɓangare. Ana gina asibitocin dabbobi, ana gina kasuwannin dabbobi, ana gina mayanka, wanda in ka je babban abatuwa, babban mayankan mu ta nan Gusau, zaka isko yanzu haka ana sa an mai da ita zamani. Domin me? Domin mutane suna da akwai jihohi ko ƙasashe da suka nuna suna son jihar Zamfara ta riƙa ba su nama kai tsaye daga jihar zuwa ƙasa, wanda mun sani ga jirgin hilin jirgi nan, wanda insha Allah rabbi ba da daɗewa ba hilin jirgin nan zai zama ya jirgi zai iya sauka. Mu kuma waɗannan mutanen za mu iya ba su nama kai tsaye daga nan jiha zuwa waɗannan ƙasashe. Ko da mai daraja gwamna ya kaddamar da rabon taki, babu wani buhu guda ɗaya da a gefe wanda ake ganin na wani ne wanda ba ya alƙita ɗin shiga wasu mutane ba, wanda ya saba ma baya sanda ta hika mutu kawai ake duk yanda na yi yayi. Saɓanin yanzu ana noma kamar ma'ana babu ilimi a ciki. Mun dai gani yadda kakanninmu suka yi, haka za mu yi. Zuwa mai gidanmu ya ga cewa ba dalili da zai sa a ce mun ci gaba da irin wannan noma. Dole ne mu zamanantar da manoma, mu kuma ba su kayan zamani, sannan mu sa musu iri wanda yake na zamani, wanda zai bunƙasa wannan noma da ma kiwo a jihar Zamfara. Da wannan ne tun zuwan shi 2023 muka fara ba da tallafin kayan noman rani a wannan lokaci, wanda sama da mutum 54,000 muka ba kayan noma, abin da ya shahi iri, ya shahi takin zamani, ya shahi injinuna na huɗa wanda ake na zamani, wanda muke cewa power tiller a turance, karamar tarakta ta hannu. Sannan kuma ya ƙara da cewa mutane suna ɗauka idan aka ce noma, to kawai abin da muke shukawa ko shinkafa ko masara ko waken soya shine noma. A'a, ko kaji kake kiwo gidanka noma kake yi. To da haka ne mai daraja gwamna ga cewa ya kamata su ma makiyaya a tallafa musu, domin akwai mata, iyayen mata da suke cikin gida masu aure da ba sa fita, to sai a ga wani noma ne ya dace da su, shine na dabbobi. Nan mai daraja gwamna ya yarda, ya amince, ya ba da dama aka sai sama da akuya 7,500, aka raba shi a faɗin jihar Zamfara, wanda ya kasance kyauta. Duka wannan kayan gonar da aka raba 2023 kyauta aka ba da su, babu sisin kwabo da ka ansa hannun wani, wanda wannan ya saba ga tsarin ita jihar Zamfara. Ba taɓa samun gwamnatin da ta raba taki da iri kyauta ga al'umma sai gwamnatin Dauda Lawal. Duba da mahimmancin shi, yanzu ba maganar mai talaka ko mai zai baya jihar Zamfara ko na rabenu ake ba. A'a, bari mu inganta noman, mu haɓaka shi, a tallafa ma shi ainihin talaka, a bashi kayan nan kyauta domin ya samu jarin da zai iya zuwa da kanshi ya saya ba tare da ya nemi tallafi wurin gwamnati ba. To da haka aka yi wannan na rani, kuma damana ta zo aka ƙara maimaitawa, inda aka raba sama da tirela 90 a wannan lokaci a 2023 kenan. Bayan an ba da na rani ko muka ba da na damina, shi ma ya kasance kyauta. A taƙaice dai, tun da mai daraja gwamna ya shigo wannan jiha tamu, mu kuma mukarraban shi muke wayannan ofisoshi, ba mu taɓa raba kayan gona muka anshi sisin kwabo hannun wani manomi ba da niyyar kila an rage mashi a kuɗin wanda ake cewa subsidy da turanci, wanda sauran jihohi haka suke yi. Amma dai mai daraja gwamna ya ce a'a, wannan tallafi ne a ba al'umma shi, kuma manoma a tabbatar da ya kai wannan ɓangare. Abu na biyu shine, idan ka duba kamar yadda na faɗa maka, da noman kawai ake, amma sai kaga an noma an rasa abin da, misali manoma auduga sai mana complain cewa da suna noma sai su rasa waye zai sai auduga. So da wannan ne mai daraja gwamna ya tashi ya shiga ya fita. Akwai shirarwa wanda zuwan mu babu shiri guda yake aiki, shine na Fadama 3, wanda a yanzu magana da nake da kai shiri bakwai muke da shi, shiri bakwai muke da shi waɗanda za su haɓaka noma. Misali, akwai shirin shi Fadama 3, wanda ku shaida ne, ga kayan gona na ana rabawa a yanzu, wanda mai daraja gwamnati da ya wuce ya raba, ko in ce ya kaddamar domin a ba al'umma wanda yake na kyauta. Sannan akwai shiri wanda muke cewa L-PRES, wato Livestock Productivity and Resilience Support Project. Shiri ne na Bankin Duniya. Kafin mai daraja gwamna ya shigo ba shi a jihar Zamfara, ba su yadda su zo jihar Zamfara ba, amma yanzu haka suna jihar Zamfara. Ana nan ana gina asibitocin dabbobi, ana gina kasuwannin dabbobi, ana gina mayanka, wanda in ka je babban abatuwa, babban mayankan mu ta nan Gusau, zaka isko yanzu haka ana sa an mai da ita zamani. Domin me? Domin mutane suna da akwai jihohi ko ƙasashe da suka nuna suna son jihar Zamfara ta riƙa ba su nama kai tsaye daga jihar zuwa ƙasa, wanda mun sani ga jirgin hilin jirgi nan, wanda insha Allah rabbi ba da daɗewa ba hilin jirgin nan zai zama ya jirgi zai iya sauka. Mu kuma waɗannan mutanen za mu iya ba su nama kai tsaye daga nan jiha zuwa waɗannan ƙasashe. Wannan shirin kenan. Sannan akwai shiri na Rural Access and Agricultural Marketing, wato RAM. Shiri ne shi wanda yake raya karkara, Ma'ana a yi ma manoma hanyoyi da za su fito daga garuruwansu zuwa gonaki, daga gonaki zuwa kasuwanni, wanda kafin mai daraja gwamna ya zo ba wannan shirin a jihar Zamfara. Sannan kwata-kwata ita jihar Zamfara ba taɓa amfana da wannan shiri ba. Amma magana da nake da kai yanzu, a wannan shiri, shi Bankin Duniya ya ba jihar Zamfara ta zai ta yi kilomita 1000, kilomita 1000 hanyoyin ƙauye. Ba a yadda a shigo cikin irin garin Gusau ko cikin garin Tsafe a yi ba, a'a, sai dai hanyar ta tashi daga Tsafe zuwa ƙauyuka shine za a raba, wanda yanzu haka an raba wayannan hanyoyi zuwa kowace local government. Akwai local government ta samu kilomita 80, akwai local government ta samu 70, kuma hanyoyi ne za a yi ma mutanen ƙauye, wanda kafin Dauda Lawal ba a taɓa samun irin wannan ba. Daga cikin wannan shirin akwai kasuwannin sai da hatsi, wanda sun ba mu manyan kasuwanni guda shida, wanda muka duba zone zone, muka duba muka yi za a gina su. A maimakon wanda zai sai gyaɗa in ya zo ya fara mamarai ina zai je ya samu gyaɗa, to wayannan kasuwannin idan mun gina su, za mu yi allocation ɗinsu cewa kasuwar Maru misali, can aka kasuwar gyaɗa, duk jihar Zamfara inda zaka sai da gyaɗa can zaka je. Sannan duk wani baya da zai zo wanda zai sai kaya, in dai gyaɗa ce, zai shigo jihar Zamfara, to zai tashi ya je wannan kasuwar Maru domin ya saya. So da ma zai sauransu, haka muka yi kasafin wayannan shiri, wanda kafin mai gidanmu ya zo ba wannan shiri kwata-kwata. Ba su zuwa jihar Zamfara, suna ganin ba mu isa ba ko ba mu kai ba na su zo su zuba wayannan ko su zo su ma jihar Zamfara wannan ayyuka da sauransu. Dai ga sunan ba iyaka, kusan shirin ne guda bakwai wanda in lokaci ya bai duka zan maka bayanin su, wanda mai daraja gwamna Dauda Lawal suka shigo jihar Zamfara da tamda ba su a jihar Zamfara.
A baya ka yi maganan an bayar da takin zamani a kyauta. Manoma da yawa suna korafin cewa takin bai kai gare su ba. Wani irin yunkuri kuka yi a matsayin ku na hukuma ku ga takin ya kai ga kowane talaka?
To alhamdulillah, kamar lokacin da muka fara raba na farko, kasan duk lokacin da kake yin abu wanda yake na ya shafi al'umma, to kana yin shi kana gano ina matsaloli suke, kuma kana kallon cewa ina zaka je ka gyara. Lokacin da muka raba wannan na 2023, mun ga matsaloli. Lokacin mun kira ne kowace lokacin government ta zo ta ɗauki kayanta a nan birnin jiha, wanda muka samu ana karkatar da kayan a maimakon a kai ma al'umma. Sai muka ga cewa okay, bari daga na damana da ya zo, sai muka yi kwamitin na farko da muka kwamiti, kuma kowace local government muka kai mata kayanta da kanmu. Motocinmu nan, in ka shiga ma'aikatar gona zaka isko akwai motoci nan, su muka yi aiki suka kai wannan kayayyakin. Na biyu, can da ba kwamiti, kwamitin ko kuma babu jami'an tsaro a ciki, sai muka sa ga kwamitin muka kara da DSS da police da kuma civil defense. Sannan kuma an ka ba SS alhakin su ba da report na kayan da aka raba. So in ka duba a wannan time wanda muka raba, matsalolin da muka samu na diversion ya samu sauƙi ga damana da muka yi wannan kwamiti. To haka kuma shekara ta 2024 da muka zo mun kai the same committee, kuma still aka ƙara samun sauƙi, muka kuma raba kayan. Da sai mu ce local government, misali local government ta taba kura tana da buhu 1000 a misali, can da sai dai mu ce ga ta tana da buhu 1000, su je can su zauna su raba maka su. To mun kuma sabanin sai muka cewa okay, akwai damuwa wannan lokaci, sai muka shigo cewa to bari mu gyara, mu dinga raba shi da kanmu. In ka duba bana, kowace na damana da muka yi, kowace mazaɓa ta san allocation ɗin tun daga birnin jiha, tun daga ofishin mu. Haka muka raba shi zuwa ga mazaɓu, kuma alhamdulillah ba za mu iya cewa ya kai 100% ba, ba zai yiwu ba, amma dai mu mun san mun samu kaso mafi tsoka. Don gaskiya akwai inda muka iya samun kashi 90, akwai inda muka samu kashi 80, akwai inda muka samu kashi 70 ya kai ma al'umma. So dama ko a makaranta akwai kalan makin da ake buƙata ga cimma. In ka cimma, ana ganin cewa in Allah da in ka kai 75, wata rana kana tunanin ka kai 80. So da haka dai muke yi, muna gano ina ake samun matsaloli, kuma muna nan muna bibiyar su don mu tabbatar da muna daɗe wannan matsalolin al'umma yana kai ma al'umma. Turu wannan kwamiti da muka yi, kamar da gaya maka, da babu SS mun sa SS, da babu sarakunan ƙasa yanzu mun sa su, da babu malaman addini mun sa malaman addini, da babu haka dai kowa, hatta da wanda ba dan fatin muna yanzu misali ana ganin Zamfara jiha a fatin na PDP da sauransu, na ba kwamitin da ba mu sa dan APC ba, saboda me? Dan a samu check and balance, a tabbatar da cewa kowane ɓangare a mashi adalci, domin mai daraja gwamna gwamnan jihar Zamfara ne, ba gwamnan yan jam'iyyar PDP ba. Gwamna ne da ke wakiltar ko ma dabbobin jihar Zamfara suna daki akan shi. To da haka muke ƙoƙari mu ma kamar da muke makaraban shi, mu taya shi, mu taimaka mishi don tabbatar da sauke haƙƙi nawa kowane ɓangare a adalci.
Me ya bambanta wannan aiki da abubuwan da aka saba yi a baya a wannan ɓangare?
To kamar yadda na gaya maka, na farko da in ana rabon taki, a matsayina yanzu ni ina wakiltar gwamnatin jihar Zamfara ko kwamishinan gona. Yanzu kai karan kanka ina son ka sai yanzu in baka allocation na trailer 10, ba wanda ya sani. Yanzu kuma takin da muke da shi da mai daraja gwamna wanda muka raba da da ta wuce da mai daraja gwamna, kwanan mu 3 a Abuja ana raba shi, ana check and balance a tabbatar da cewa ya tafi. Babu wani, ko da mai daraja gwamna ya kaddamar da raban taki, babu wani buhu guda ɗaya da a gefe wanda ake ganin na wani ne wanda ba ya allocation ɗin shiga wasu mutane ba, wanda ya saba mu baya. Sanda ta hika mutu kawai ake duk yanda na yi yayi, saɓanin yanzu. Na biyu, kamar wayan gashiraro da na gaya maka, su a can can baya kusan ita jihar Zamfara, ban sani ba ko su shugabannin ba su san ana yi ba ne, Da yasa sun kai zaune, al'umma suka yi asara, muka yi ɗimbin asara akan cewa waɗannan shirarwan ba mu tashi muka bi su ko ga Bankin Duniya, ko ga Bankin Manoma, ko ga wani Bankin Raya Afirka, ya zama cewa mun yi asara sai da mai gidanmu ya shigo. Yanzu magana project ɗin da nake gama nan, waɗannan shirarwan sun ba biliyan 500 baya. Mafi yawancin su kyauta ne za su shigo ma al'umma. Waɗanda hanyoyin da za mu yi, dukkanin su kusan kyauta ne za a yi wannan hanyoyin. Kuma da ana yi, don akwai jihohin da suke amfana. Saboda haka can baya babu, yanzu kuma ga ainihin ci gaban da muka samu shigowa waɗannan shirarwan. Akwai shirin da ba wani local government ɗin da ba ta da ƙaramin, wato community bank, wanda bai da kowace local government akwai ƙauye 10, wato kowace local government mai mazaɓa 10, kowane wata akwai community bank. Wannan community bank ɗin shi karan kanshi yana da jarin miliyan 50. Miliyan 50 ɗin nan manoma an kace da makiyaya ba bashi, sannan bashin nan ba ruwa. Idan aka baki, ke mace ce kina kiwo, kin ce dabbobi kike so, sai ce maki to a sai maki a tinkiya, macen tinkiya guda biyu, a sai namiji ɗaya a baki. An baki shekara ɗaya, ki dawo da ukun da aka baki, ba a son ki ƙara ko sisi. Sannan manomi yana da hekta 2, yana son buƙata taki buhu 12, za a sai mishi buhu 12 a bashi. Idan ya cire amfanin gona, ya dawo da kuɗin ko kuma ya kawo takin buhu 12 da aka bashi, ba a son ya ƙara ko sisi. Saboda haka saɓanin da ka taɓa ji tun da aka yi 1996 da yanzu zuwa yanzu, jihar Zamfara ta taɓa amfana da irin waɗannan shirarwa? To saboda haka shirin wato bai misaltuwa tsakanin wannan gwamnati da kuma gwamnatocin da aka yi baya na gani a ƙasa da kuma bi a tabbatar da an samu al'umma abin da zai amfanar da su, wanda zai amfani al'ummar jihar Zamfara. Ko bayan ba mu, al'umma za su gani kuma za su ci gaba da amfanuwa, tun duka wannan shirarwa akwai mai shekara 8 a ciki, akwai mai shekara 6, wanda mai daraja gwamna ko zaɓen shi aka ƙara yi na shekara 8 sai ya gama ya bar wannan shirin, sai mun hita an bar wannan shirin, al'umma sun ci gaba da amfanuwa da shi. To saboda haka shirarwa irin ko kuma bambancin shi bai ma da iyaka. In za a ba mu awa 2 yanzu kowanne mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya, ina ganin ba zai ishe mu ba da za mu muku bayanin cewa bambancin, kuma al'umma sun ma gani kuma sun sani, kuma al'umma alƙalai ne. Wannan shi ne.
A zahiri, ta wace hanya jama'ar jihar Zamfara za su amfana kai tsaye daga wannan aiki?
To, kamar yadda na gaya maka, da muka yi noma na farko sai a rasa waye ne zai ɗauki zai siyi noman. Kamar auduga, yadda na gaya maka, ya can da mu ne mutanen da muka fi kowa noman auduga a arewacin Najeriya, mu ne muka fi kowa noman gyaɗa a arewacin Najeriya. To amma ƙalubalen a nan shine, ko abin bakin ciki a nan shine, sai ka noma auduga ko ka noma gyaɗa, wani ɗan Lagos ya zo ya ɗauki audugar ka da gyaɗarka ya tai Lagos. Shin ka san cewa da kai da ka yi noma da ɗan kasuwa da ya sai maka, wanda zai sarrafa ya fi ka riba? To saboda haka da wannan ne shi mai daraja gwamna ya cewa to shikenan, ya kamata ko bayan an noma a zo kuma a tabbatar da an yi kamfuna na sarrafa wayannan kayan gona. Kowane zone muna da kamfanin da muke cewa Agricultural Transformation Center. Satin da ya wuce, ko in ce kwana 3 da ya wuce, muna can muna ainihin a wani abu da muke cewa appraisal mission. Za su zo su gina wannan santocin wanda akalla mutum 2,500 kowace santa zai aiki. Za a sarrafa auduga zuwa man gyaɗa, za a sarrafa man gyaɗa, za a gyara shinkafa daga nan har zuwa waje. Akwai abatuwa da za a yanka dabbobi a yi packaging ɗinta daga nan sai hilin jirgi, sai ƙasashen waje. To saboda haka in ka duba al'ummar da za su amfana, mu zo ɓangaren dabbobi, da mai sai da dabba, da mai sai da abincinta, da mai sai da igiya, da mai sai da dusa, da mai sai da, wato mutane ne wanda kuma duk manoma ne, domin makiyayi manomi ne, manomi makiyayi ne, su za su amfana kai tsaye. Kuma kamar yadda na gaya maka, wannan community bank ɗin ƙauye za a yi shi, kowace mazaɓa tana da 10. To saboda haka ƙauye mazaɓu ne, mazaɓu su ne direct beneficiaries ɗin. Saboda haka kai tsaye abin ya riga ya isa masu, kuma don su aka yi, kuma ya je wurin su. Saboda haka za su amfana ta ɓangarori daban-daban, ko ka je a baka taki, ko ka je a baki dabbobi ke noma, ko a siyo da gyaɗarka a zo a sarrafa a matsayin man gyaɗa, ka samu na farko ka samu riba na ka noma, kila ka samu riba ka kama kamfani, kila bayan ka yi kamfani kuma ka zo ka kara kasuwancin man gyaɗan, ka ɗauki man gyaɗan ka kuma ƙauyen ko ka sayar, ko ka sayi kuli-kuli ka je ka sayar. Wato kai tsaye kusan su shirarwan gaba ɗayansu al'umma ne za su amfana. Shi yasa aka yi da ɗauko asalin grassroots beneficiaries, wato su mazaɓu. Da ka ce mazaɓu sai polling unit. Saboda haka abin da ya mazaɓa shi ya polling unit, polling unit shi ya mazaɓa. So wannan shi ya tsarin da aka yi kuma ake ciki. Kuma ga rabon kayan gona, shi yasa mun kai akwai wakilin mai district head kenan, uban ƙasa, akwai babban limami na wannan mazaɓa wanda yake senior imam, akwai 'yan sanda, akwai sojoji, akwai civil defense, akwai SSS, sannan akwai wasu da kuma mutane kamar irin kansila wanda shine wakili a gwamnatance, shine wakilin gwamnati a wannan wurin, su aka tattara. So idan ni ina da son rai ko kansila na da son rai, ai liman ba zai bashi ba. Idan liman na da son rai, uban kasa ba zai bashi ba. So wannan shi muke ganin cewa insha Allah mun yi tsarin da ya kamata al'umma su amfana, kuma gwargwadon hali mutane sun ga canji ga yadda ake yi baya.
DW Hausa, Hausa.